Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Ci gaban littafin Ɗan Acaɓa kashi na 13 wanda Mrs. Sadauki ta wallafa, Awwal Asa nake karanta muku, sai ku biyo mu. Ahmad ya shagala sosai wajen kallon Shira, musamman ƙirjinta. Wani raɗaɗi mai yaji ya farmaki idonsa na tsawon sakan 5 kafin ya dawo daidai. A tsorace yake kallon Dadi kafin ya sunne kansa. Allah ya gani wani irin mahaukacin so yake yi wa Shira sosai, yake santa da aure tun bayan da ya gane Juma ce mahaifiyarsa ba Momi ba. Ka cire wannan banzan tunanin a ranka, ko inuwar Shira ba za ka samu ba balle jikinta. Dadi ya faɗa yana mai matsowa dab da Ahmad. Da sauri ya ɗago yana kallon Dadi, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Ta yaya ma zai iya haƙura da Shira alhalin yana yi mata son da baya yi ma kansa? Dadi, ka saya min mota ne ma, na gaji da sai yaya Ahmad ya kai ni makaranta. Shira ta faɗa tana mai riƙo hannun Dadi. Ya sakar mata murmushi ya ce, "Ok, babu damuwa, zan sa a koya miki, in kin iya sai a kawo miki taki motar. Gaya min wace kala kike so." Ta yi shiru can ta ce, "Na fi son baƙa mai baƙin gilashi." Ya murza yatsunta ya ce, "Duk yadda kike so haka za a yi, princess." Ta yi tsalle tana ihu. Momi ta girgiza kai ta ce, "Ke kam Allah ya kawo min lokacin da za ki yi aure, na san za ki daina wannan shirman da kin fara 'ya'ya." Shira ta taɓa fuska ta ce, "Ni kam ko na yi aure ba zan daina ba, tunda a nan gidan za mu zauna kullum in riƙa ganin daɗi na." Juma ta yi dariya ta ce, "Ai kuwa da sai in Ahmad ne mijin, amma kuma babu aure tsakaninku ashe." Da sauri Momi ta kalle ta ta ce, "Ni kam Juma, don Allah ki ban labarin ki ke da baban Ahmad." Juma ta tashi ta bar gun, ɗanta ya take mata baya don shi ma son sanin waye mahaifinsa yake. "Dadi, ina za ka je?" Shira ta tambaya ganin zai fita. Ya shafi ƙasumbar sai ce, ya ce, "Zan je in yi aski ne, na tara gashi da yawa." Ta ɓata rai ta ce, "Ni kam ka fi yi min kyau in kana a haka, please ka bar shi." Momi da ke can gefe ta ce, "Shira, wuce ki canja kaya mu yi karatu, wannan shirman naki ba zai taɓa ƙarewa ba. Bari in kin yi aure sai ki ce mijinki ya bari." Ta yi dariya, dumbul ɗinta ya lotsa ta ce, "Mijina ɗan gaye ne, yana da tsayi sosai da faɗin ƙirji kamar singam, sannan yana da yawan surutu kamar ni. Kullum a shagwaɓe yake, fuskarsa ɗauke da murmushi sajensa." Tsawar da Dadi ya daka mata ne ya sa ta yi shiru tana turo baki kafin ta fashe da kuka. Da gudu ta nufi step, Dadi ya sauke ajiyar zuciya yana jin wani abu ya shaƙe masa wuya. Take mata baya ya yi a kan gado ya tarar da ita tana kuka, ya ƙarasa ya zauna yana tattaɓa bayanta, ta yi lamo ta bar kukan. Shi kuma Dadi juyar da idonsa ya zama na babu baƙi sai fari kawai. Wasu formula ya shiga karantowa, nan take wani hayaƙi ya fara fita bakinsa yana shiga ta kunnen Shira. Barci mai nauyi ya ɗauke ta, Dadi ya goge mata zufarta ya furta, "Daga yau ba za ki taɓa jin son wani namiji ba, balle maganar aure. Ke tawa ce ni kaɗai, bayan ni babu wani namiji da ya isa ya raɓe ki." Yana gama faɗa ya tashi ya fice. Ko da Shira ta tashi sai duk jikinta ta ji babu daɗi, ga wata irin kasala ta rufe ta. A haka ta shiga toilet ta yi wanka, ta fito ta shirya ta sauka ƙasa. Momi ta dube ta ta ce, "Lafiyarki kuwa? Na ga kin yi yaushi." Ta yamutsa fuska ta ce, "Lifton nake so." Momi ta tashi ta haɗa mata. Ta karɓa ta shanye kafin ta yi filo da cinyar Momi ta ce, "Ina daɗi na? Ina son ganin shi, na yi kewarsa." Momi ta shafi gashin kanta ta ce, "Yanzun nan zai zo, mun yi waya yana kan hanya." Ahmad ya shigo hannunsa riƙe da wata 'yar jaririyar kurciya ya ce, "Momi, dubi tsuntsuwar nan ta kasa tashi." Momi na shirin yin magana wayarta ta ɗauki ringin, da sauri ta miƙe ta shige ɗakinta. Shira ta ce, "Ya Ahmad, ba ni ita ina so." Ya harare ta ya ce, "Na ƙi, ta ƙarfin tsiya ce." Shira ta miƙe ta nufe sa, a dole sai ya bata. Hannunsa ya ɗaga sama, ita kuma sai tsalle take tana son karɓe tsuntsuwar. A haka suka fara guje-guje har ya zamana sun faɗi saman salin. Shira ita ke saman shi, ido suka tsira ma juna, nan ya Ahmad ya hango wani mummunan ƙullin sihiri a cikin jikin Shira. Da sauri ya kai bakinsa kan nata da zumar tantance shin gaskiya ne abin da ya gani ko a'a. Wata uwar tsawa Dadi ya buga wanda shigowarsa kenan.
Da sauri Shira ta sauka daga kan Ahmad ta ruga da gudu ta faɗa jikinsa, kawai sai ta fashe da kuka. Juma da Momi duk suka fito suna tambayar lafiya. Jikin Ahmad banda kyarma babu abin da yake yayin da kukan Shira ya tsananta. Dadi ya ɗauki Shira tamkar wata bebi ya shige ɗakinsa da ita. Juma ta ɗauki Ahmad da Mari ta ce, "Ba tambayar ka ba ake?" Ya sinne kai san ba zai iya cewa kisin Shira Daɗi ya tare yana yi ba. Tamkar wanda aka zuba ma garwashi haka Daɗi ke ji a zuciyarsa. Da ƙyar ya samu Shira ta yi shiru, cikin idonta ya kalla. Tsantsar sha'awa gami da muradin kasancewa da namiji shimfiɗa a cikinsu, sai dai ita kanta bata san da haka ba. Cikin ɗakin shirinsa ya shiga ya fito da wani biskit ya bata ta ci. Tana gama ci ta kwanta ta yi lamo tana jin mararta gami da sauran gangar jikinta suna wani irin abu wanda ba za ta iya misalta shi ba. Sistem Daɗi ya bata ya ce, "Je ki ɗaki, daga yau ta zama taki." Da murna ta fito ɗakin shi ta nufi nata ba tare da ta tsaya wajen su Momi ba. Tom and Jerry ta shiga kallo tana jin wani nishaɗi, sai kuma Daɗi tsab ya shirya ya fito ya umarci Ahmad ya biyo bayansa. Wani ƙaton gida suka shiga mai shegen duhu, tuni idon Ahmad suka rena fata ya fara baiwa Daɗi haƙuri, amma ko kallon tsiya bai yi masa ba. Umar ya ƙaraso gunsu yana cewa, "Oga, yau kuma waye za a hukunta?" Da ido Daɗi ya yi masa nuni, hakan ya sa ya ja Ahmad zuwa ciki. Daɗi na nan tsaye ya fara jin kururuwar Ahmad yana neman taimako, sai cewa yake ya tuba, amma ina san ba su saurare shi ba. Sati guda Ahmad ya yi ana basa ruwa masu datti yayin da yake kwana cikin fitsarin karnuka. "Ka tausaya ka bar ni haka don Allah, ka yi tunanin kai ma za ka iya kasancewa a halin da nake ciki," cewar Ahmad. Umar ya ce, "Oga ya ba da umarnin a gurza ka, don haka kar ka yi ɓarnar bakinka." Yana gama faɗa ya yi tafiyarsa. Ahmad ya tsaya yana tunanin Shira da halin da za ta shiga nan gaba. Kawai sai ya ga ya zama dole ya fita daga wannan wurin. Dare ya yi can Ahmad ya fara lalube cikin duhu, da taimakon febo ɗinsa ya tsere daga gidan. Washe gari tun da safe Daɗi ya shiga jibgar Umar. "Kana aikin mai kabar shi ya tsere. To daga yau zan amshe duk wata febo taka, sannan za ka yi gadin gidana na tsawon shekaru 5. Umar na kuka haka Daɗi ya amshe ƙarfin tsafinsa wanda ya bar masa ɗan kaɗan ne. Cike da baƙin ciki Umar ya fara gadin gidan Daɗi. Zuwa wannan lokaci tuni Juma ta fita hayyacinta, neman Ahmad take ruwa a jallo. Daɗi ya yi nasarar cafko Ahmad a wata hanyar jirgin ƙasa, shi kaɗai ya san inda ya ɓoye sa. Ƙungiya ya ba su damar dakatawa da neman Juma, hakan ya sa ya ɗan fita harkarta yayin da ita kuma febo ɗinta ta dawo. Yanzu macen da ke zo mata a mafarki kullum sai ta ganta, ita ta shaida mata Ahmad na ga Daɗi. "Ka tausaya ka maido min da ɗana, tabbas ya yi kuskure amma ba zai sake ba," Juma ta faɗa tana durƙusawa har ƙasa a gaban Daɗi. "Zan maido sa amma da sharaɗin za ki bani haɗin kai wajen gudanar da wani abu." Da sauri Juma ta ce, "Na amince." Wani garin magani ya bata ya ce, "Daga gobe za ki riƙa saka ma Shira shi cikin abinci duk bayan magariba." Juma ta karɓi maganin ta ce, "An gama." Dare mahutar bawa, Daɗi ne da shi da makarrabansa suke mitin a gaban falo. Bayan sun gama suka shiga barbaɗe falon da magani suna tsafe-tsafensu. Daɗi na gefe na kallon duk wannan tashin hankalin saboda Shira ne ake yinsa. Bayan sun gama kowa ya yi tafiyarsa. Bayan wani lokaci jikin Juma ya ƙara tashi, sam ta kasa gane kanta in ta shiga toilet. Tsutsotsi ke fita ta duburarta, har wani irin zillo suke yi mata. Ganin ba ta iya jurewa ya sa ta shirya zuwa ta shaida ma Daɗi da zarar gari ya waye. A cikin wannan daren ta yi mafarkin wannan macen, tana mai gargaɗinta kar ta shaida ma Daɗi, hakan ya sa Juma yin shiru. Ɓangaren Shira kuwa sam ta kasa sabawa da dokar da Daɗi ya ɗora mata na kar ta fito da zarar an yi sallar magariba. Daɗi ne ke faman zarya a ɗaki sosai, ya saba yin harka da Juma kuma tana kawo masa kuɗi. Duk wata hanya da zai bi yanzu ta gagara, don kuwa lamarin Juma ya fara girman tunanin shi. Wata dubara ta faɗo masa, da sauri ya ɗauki waya ya kira ta. Bata wani jima ba ta zo, baya ya juya mata ya ce, "Juma, ga wata hanya wacce za ta dawo miki da Ahmad nan da ƙarshen wata." Cike da jin daɗi Juma ta ce, "Tana ina? Alhaji, dan Allah ka taimaka min."
Dadi ya yi murmushi kafin ya kai hannunsa jikinta ya fara shafa. Juma ta yi saurin ja da baya tana jan a uziya. Dadi ya haɗare ya ce, "Kina iya tafiya tunda kin sadaukar da yaronki." Jin wannan furucin ya sa Juma saurin yarda da Dadi ya biya buƙatarsa. A ranar Zuma tsaf ta yi bacci ba tare da tsutsotsi sun dame ta da cizo ba. Tun daga wannan rana Dadi ya mayar da Juma a bar kasuwancinsa. Ita ma yana ba ta kuɗi sosai wanda take tarawa. Zuwa yanzu Juma ta gane abin da ya sa tsutsotsi ke damunta shine rashin samun baccinsu, wanda ya kasance tun tana sa ran dawowar Ahmad har ta fara, sai dai ko kaɗan ba ta taɓa gigin bijire ma umarnin Dadi ba. Bashir, zaman banza ba naka ba ne, ya kamata ko da ko ka fara, wannan zai fi zaman banzar. Inna ta faɗa tana shafar kansa, ya turo baki gaba ya ce, "Inna, bayan leburancin da kika sa nake zuwa kike cewa ina zaman banza. To ai gani na yi yanzu wajen sati guda baka fita ba. An gama gina gidan tuntuni, sai kuma in an bashi kwangilar wani," cewar Bashir. "To kafin a samu wata kwangilar ka je ka soma aikin dako." Inna ta sake faɗa. Bashir ya kumbura fuska ya ce, "Ba gwara in je shagon baban su Lawan ina taya shi tsaro ba?" Inna ta girgiza kai ta ce, "To shi Lawan ɗin ya ce ma suna buƙata?" "Eh mana, ai yanzu haka tuni baban shi ya buɗe masa shagon kansa. Kin ga shi kenan sai na maye gurbin Lawan ɗin." Inna dai bata ce komi ba, da maraice Bashir ya shirya ya tafi kasuwa. Bayan sun gaisa da Lawan ɗin ya shaida masa buƙatarsa. "A'a, ba mu da buƙatar mai tsaro. Akwai wasu yara da za su rinƙa yi," cewar baban Lawan. Wani alhaji da ke nan tsaye ya dubi Bashir wanda duk ya kumbura fuska ya ce, "Za ka amince da na kai ka wajen yarana ku rinƙa sauke min dankali? Don alamun sun nuna kana da ƙarfi sosai, tubarakallah." Bashir ya ce, "Zan iya samun nawa kullum?" "Kilo 7 zuwa 10," cewar alhajin. Bashir ya waro ido jin kuɗin da yawa, nan kuwa ya amince. Cikin sati guda kacal Bashir ya sauya, ƙirjinsa ya ƙara buɗewa ya yi faɗi, yayin da baƙinsa ya ƙaru. Kayan abinci kuwa tuni ya saye su da yawa ya zube ma Inna. Ganin kashe kuɗin zai yi yawa ne ya saka Inna baza shawara ya riƙa keɓe wasu gefe. Haka kuwa aka yi, ya sayi ƙaton asusu na katako ya kai shagon Lawan yana tara kuɗi. A sannu girma ya fara kama Bashir, ƙarfin mazantakarsa sai ƙaruwa yake, yayin da Inna ta baza ido akan duk abin da yake. Ganin ba za ta haifar musu da ɗa mai ido ba ya saka Inna ta yi wa Bashir aure, wannan kenan. Momi ta fito falo ta tarar da Bashir zaune yana jiranta. Ta saki ɗan murmushi tana mai dire tire a gabansa ta ce, "Juma ba ta nan, shi yasa yau gidan babu wani abinci sabo sai snack." Bashir ya ce, "Babu komai hajiya, ruwan lemu kawai ya sha." Sai kuma ya sinne kai yana jin matar tana yi masa kwarjini. "Insha Allah zuwa gobe za a kawo babur ɗinka. Wace unguwa kake?" "Sura Bildi." "Ayya, ashe nesa kake. Sura Bildi wajen ina?" Ta kuma tambayar shi. "Eto, gidana na nan wajen bayan Ekol Sura yake." Ita kuma Inna kafin a ida kai filin 'yan giya. "Allah sarki, ka gaishe ta, bari na baka kuɗin taxi," ta faɗa kafin ta koma ciki. Fafke ta baiwa Bashir yana ta godiya kafin ya fito. Momi ta bi bayansa da kallo kafin ta koma gun Shira. A zaune ta tarar da ita ƙafafunta na reto a bakin gado. Momi ta rungume ta cike da farin ciki tana mai sake tambayar ta jikinta. Duk kiran sallar da ake bai sa Bashir tunawa da sallah ba. Damuwarsa ɗaya shine ya isa gida ya rungumi Badiya. A daidaita gudu take amma shi san bai ganin haka. Tsaki ya ja ya fi dubu kamar wani mai yin salati. Sura Shira sai sake yi masa gizo take yi yayin da ƙasan zuciyarsa yake jin haushinta. Har wani hararar gefe yake sai ka ce Shiran na kusa da shi. Mai adaidaita ya bi Bashir da kallo yana tunanin ko saurin me yake. Bashir ya shigo ciki ya tarar da Badiya na ikamar sallah, da sauri ya tsayar da ita ya ce, "Please ki taimaka ki katse sallan nan, daga baya sai mu yi, wallahi a matse nake." Hijabinta yake ƙoƙarin cirewa, tuni idanta sun raina fata ganin halin da yake. "Ya Bashir, kan lokacin sallah ya wuce mana, bari har na gama mana." "Badiya, ban iya jira wallahi, a matse nake. Da ƙyar na kawo kaina gida," ya faɗa kamar zai yi kuka. "Haba Bashir, na ce ma sallah zan yi, ko ka ƙyale ni?" Badiya ta faɗa cikin ɗaga murya, abin da ya haifarwa da Bashir wani irin ɓacin rai nan take. Bashir ya yi baya ya zauna kan bed gwajab, zuciyarsa ta fasa take kamar za ta ƙone.
Badiya kuwa tuni ta fara sallarta amma ba cikin nutsuwa ba. Kayan jikinsa ya cire ya fara yin istimna'i, sai kuma ya bari tare da jawo filo ya rungume yana rumtsa ido yana kuma sake hango sura Shira wacce take fara sol da manyan cinyoyi kamar kazar gidan gona. Ji yayi kamar Shira ce har gani yake tana masa kukan shagwaba. Zufa ta karya masa yayin da bugun zuciyarsa ya ƙaru. Bayan ya ɗan huta ya miƙe ya saka jallabiya kafin ya ɗauki bokiti ya cika da ruwa ya je ya yi wanka. Mariya da tun ɗazu take tsaye wajen ƙofar lungunta ta ce, Allah mallaka min wannan jarumin. Yi yayi kamar bai ji ta ba ya wuce ta. Cikin dogayen kaya ya shirya kafin ya wuce masjid. Bayan ya yi sallah ya zauna yana karatun Alƙur'ani har aka kira sallar isha'i suka yi cikin jam'i. Bashir gidan Inna ya tafi, kallo guda kawai ta yi masa ta gane yana cikin damuwa. Inna, ki zuba min abinci, ya faɗa cikin sangartar da ya saba yi mata. Bata ce komai ba ta zuba masa tuwon shinkafa da miyar kuɓewa. Sosai ya ci ya ƙoshi ya koda da ruwan tulu. Kan cinyarta ya ɗora kansa kafin ya ce, Inna, na samu aiki. Wata mata za ta siya min babur, zan riƙa yin ɗan acaɓa. Duk ƙarshen wata zan rinƙa yi mata zubi. Masha Allah, abu ya yi kyau, Allah ya saka da alkhairi. Ai ya fi kawo kuɗi ɗan nan, Inna ta faɗa. Ya ja numfashi ya ce, haka Lawan ya ce min. Inna ta shafi sumar kansa kafin ta ce, to tashi ka tafi gida. Nan zan kwana, ya faɗa yana mai gyara kwanciya. Gidan naka fa me amfaninsa? Ya turo baki ya ce, to Inna, me amfanin kwana gidan tunda guduna take? Inna ta yi murmushi ta ce, auta na fa na san halin ka sare, matsa mata kake. Shi kuma sabon aure sai a hankali, ba lokaci guda ake cin amarcin ba, sai an rinƙa ɗaga ma amarya ƙafa. Ya ce yana mai rufe ido. Inna ta dubi Bashir da kyau tana tuno da mahaifinsa Adams. Shi ma rigima ne ga shegiyar jaraba kamar tattabara, kullum yana liƙe da ita. Masu sauraro, za mu tsaya a nan cikin shirinmu na yau. Sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Ɗan Acaɓa, wanda Musu Sadauki ta wallafa, Awwal Asa har kullum ni nake karanta muku. Mu haɗa shiri na gaba.